Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau dai spinach sauce za mu yi insha Allah. Simple but healthy and delicious. Ku biyo mu insha Allah.
Da farko dai alayyahu za a samu a wanke shi, a tsaftace shi, a cire waɗanda ba su da kyau. Wasu suna cewa sai sun yanka sannan su wanke. A'a, gaskiya kamata yayi a wanke shi, a tsaftace shi, duk ƙasan nan ya fita kafin a ce an yanka shi. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, zan wanwanke in tara a ruwa, in wanke ƙasan in ajiye gefe har ya gama. In na gama wanke su, na gama cire masu dauɗa, masu wanda ba su da kyawu, sai na kawo ruwa na ƙara jiƙa shi a ciki don ƙasan ya fita sosai. Nan kuma kayan miya na ne da na wanke, zan yayyanka su ko a jajjaga. Ga shi nan. Sai a tsame alayyahun a yayyanka yadda ake so, sai a ɗora tukunya a wuta a zuba mai iya gwargwado. Sai a kawo yankakken albasa a zuba, na amfani da manyan albasa guda biyu. Ga shi nan mun sossoya sama-sama. Ga shi kamar yadda ake gani, sai na kawo wannan yankakke ko jajjagen kayan miyan nan na zuba. Sai a sossoya shi har ya soyu yadda ya kamata. Nan na kawo spices ɗina na zuba, garlic ne nan da cumin powder, sai mint leaf wanda yake busasshe tare da parsley na zuba. Na jujjuya, sai a kawo wannan yankakken alayyahu ɗin a zuba. Wato sanin kanmu ne, ƙasa ko ya yake a abinci ba shi da daɗi. Dole irin amfani da waɗannan ganyayyakin da sauransu, su dole mutum ya tsaya ya tsaftace su yadda ya kamata. Domin ko yaya ka tauna ƙasa sai ka ji ba ka son abincin nan. Kuma da lafiyanmu.
Tsafta dai, a tsaftace abinci, a tsaftace inda ake girka abincin da sauransu shine a kan gaba tsafta. Allah ya sa mu dace.
Bayan an zuba alayyahun sai a mommotsa, a kawo gishiri kaɗan a zuba, a kawo magi idan ana so shi ma kaɗan a zuba, sai a rufe domin ya yi steaming, ba wai ya dafe ba. Yaya zan ce shi da Hausa ne? Ya sulala. I hope na faɗa dai da kyau. Ga mu Hausawa amma waɗansu words ba sanin su aka yi ba. Na san ire-irenmu muna nan da yawa. Ga nan ya sulalu, sai a kashe wuta, a ci da abun da ake so. Doya ne, dankali ne, shinkafa ne, duk abin da mutum yake so ya ci da shi, sai ya ci da shi. Mun gode, mun gode. Sai wani lokaci.